Da kuma maganin hakan in akwai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan na fahimta sosai, tambayoyinta guda biyu ne. Na farko, akwai mai zuwa mata a dare har kuma yakan kusance ta, kuma ba mai gidanta ba ne. Tambaya ta biyu kuma, tana yawan bleeding idan ranta ya ɓaci, menene matsayin wannan? Tambaya na farko na abin da ke zuwa mata, a magana mafi inganci na malamai, wannan yana iya zama aljani ne. Akwai fatawoyin malaman Makka da Madina da aka tara mai suna Fatawa Ulama Biladil Haramai. A fatawa ta 1546 an kawo fatawar Sheikh Abdullah bin Jibrin alaihi rahmatullah. Allah ya ɗauki rayuwarsa shekaru kaɗan da suka gabata. A cikin littafin yana cewa aljani yakan iya zuwa a siffar ɗan adam ya kusanci mace. Sannan mace aljana na iya zuwa a siffar mace 'yar adam, namiji ya kusance ta. Wannan yana iya faruwa, a samu alaƙa tsakanin namiji aljani da mace 'yar adam, ko kuma mace aljana da namiji wanda yake ɗan adam. Wannan yana iya faruwa. So da haka ba abu ne da yake mustahili ba. Ya ce abin da zai taimaka wajen magance wannan shine yawan riko da azkar, azkar na safiya, azkar na yammaci, azkar lokacin bacci, azkar na shiga banɗaki da lokacin fita, da kuma yawan zama da alwala. Yana kare mutum daga irin waɗannan fitintinu ɗin. Wannan shine hikimar da ya sa muke karantar da littafin Hisnul Muslim min Azkar Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani rahmatullahi alai a wannan masallaci dukkan ranar Lahadi da tsakanin magariba da isha. Wannan ita ce hikima din. Don me manufa din? A karantar da mutane addu'o'in da zai kare su daga dukkan bala'i da sharri da fitintinu na rayuwa da mutuwa da kuma sharri na aljanu. Na biyu, tambaya akan cewa kuma takan iya bleeding na jini. E, wannan bleeding din ma aljani yana iya sawa. Idan muka duba littafi na Tawdihul Ahkam na Fadilatu Sheikh Abdullah bin Abdurrahman Ali Bassam, sharha ne na Bulugul Maram, a mujalladi na farko a shafi na 297 yayi magana kan wannan matsala din a fili. Ya kawo hadisi na Ummu Salama radiyallahu anha, riwayar Bukhari, hadisi na 127, wanda Ummu Salma radiyallahu anha ta zo take cewa Manzo Allah sallam, Allah baya kunyan gaskiya, in muka maka tambaya na mata sai ka riƙa jin kunya. Sai take ce masa, hal alal mar'ati gusulun idha ihtamalat? Idan mace ta yi mafarki kamar tana mu'amala da namiji kuma har ya zama wani abu ya fita a jikinta, akwai wanka a kanta? Sai ce idza ra'atil ma'a, in ta ga ruwa ya fita a jikinta za ta yi wanka. Wannan ke tabbatarwa hadisi na 127 a cikin Bukhari cewa e, mace na iya yin mu'amala a mafarki da namijin da babu shi ko da aljani har ya kai wani abu ya fita a jikinta. A cikin sharha na Bulugul Maram na Tawdihul Ahkam na Sheikh Al-Bassam, a wannan mujalladi na farko shafiyar 297, ya ce daga cikin irin wani akan samu matsala ko na aljani da yake iya kusantar mace. So kula ga wannan, in tana samun wannan kariya, zama da alwala, ko ba sallah mace za ta yi ba 24 hours, ya zama daga alwala ta warware sai a sabunta ta. Na biyu, zikiri na safiya, kul huwa uku, falaki uku, nasi uku, Ayatul Kursi kafa ɗaya min babil misal, su la ilaha illallah zuwa ƙarshe kafa ɗaya ko 10 ko 100, a'udhu bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim kafa uku, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa bakwai. Irin waɗannan ko su aka riƙe, Ayatul Kursi kafa ɗaya, in Allah ta'ala ya ga dama wannan ba zai ƙara faruwa gare ki ba. Al'amari akan jini, shin jinin na al'ada ne ko kuma ba na al'ada ba ne? Idan muka duba littafin Dima'u Tabi'iyya Linnisa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ya yi magana mai tsawo akan wannan littafin. Bai da yawa amma dukkaninsa iya da muhimmanci, musamman daga shafi na 5 a littafi din har zuwa kamar shafi na 17.
Har ya kawo muƙarana ta inda ake bambance jinin al'ada da kuma jinin cuta. Jinin al'ada shine damul haid, jinin cuta damul istihada, da yadda ake iya ganewa. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine sai ki kula, jinin nan kawai kan zo dalilin bacin rai ne. E, jinin da ke zuwa dalilin bacin rai to bai zama kalansa ɗaya da jinin al'ada. A wannan ba a cewa wajibi ne a kanki sai kin bar sallah. A'a, za ki yi sallah amma ki sabunta alwala inda kulli salatin, sai a yi tsarki sai kuma a sabunta alwala. Na biyu, jini yakan zo wa mace na al'ada a saɓanin kwanakin al'adanta, dalilin stress ko wani wahala ko kuma wani trauma da ya faru gare ta ko wata jarrabawa yana iya faruwa. A irin wannan hali, idan wannan ne ya sa ya faru, to babu kokwanto idan ya zama na al'ada ne zo a kwanakin al'ada ko kuma ya zama kalan al'ada ne, to ana ɗaukansa a matsayin al'ada, don kwanakin al'ada na iya canjawa dalilin stress ko dalilin damuwa ko firgita ko canja environment ko canjin yanayi ko canjin abinci ko abin da ya kama da haka. So ala ayi halin, dole ki kula wane irin nau'i ya ɗauka tukuna sai a yi hukunci a kai. In kawai zuwa ya yi daga fushi ya ɗauke awa 1, 2, 3, wannan ba jinin al'ada ba ne. Idan kuma zama ya yi na kwanakin, to al'ada tana iya canja, kuma akwai abin da ke gaggauta ta gabannin kwanakinta ya yi, sai ta zo ta. In ta zo kuma ya zama kalan ɗaya ne, ana jinkiri har sai kwanakin da aka saba idan sun wuce, sai kuma a ci gaba da yin sallah da wanka, ko da ba ta ɗauke ba. A nan ya zama jini ne na cuta ba na al'ada ba. Wallahu ta'ala a'alam. Na'am.
Kafin mu je tambaya ta biyu, akwai lambar da muka bayar a ranar farko, ba lambar malam ba ne, lamba ce muka ware ta don mu karɓi sakonnin tambayoyinku.
Ka ce nambar ka ne kawai, Malam Iro.
Shine 08159202126.
Malam Iro.
A turo text za a iya amsawa, ko kuma ka turo tambayar ka kai tsaye, insha Allah za a tantance, amma fa kafin a gaya wa malam ya amsa. Tambaya ta biyu yake cewa, "Assalamu alaikum malam, ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ji kan iyayen malam da sauran yan uwa musulmai. Tambaya ta ita ce, shin dole ne wanda yake sallah sai ya yi bismillah? Idan dole ne, a Fatiha zai yi ko a sura? Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Daga Shamsuddin Nasiru Bakura, Jigawa State."
To, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 6, nambar fatawa na 378 da 379 da 380, waɗannan guda uku duka su amsa tambayoyi ne akan matsayin yin bismillah a lokacin da ake sallah, shin wajibi ne ko ba wajibi ba? A magana mafi inganci nasu shine cewa yin bismillah iya da muhimmanci a yin sallah lokacin karanta kowace Fatiha a sallah, a raka'ar farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Amma abin da suka karkata gare shi ne ana ɓoye basmala. Za a yi bismillahi rahmanir rahim a ɓoye, sai a fara karatu a bayyana alhamdulillahi rabbil alamina. Na biyu suka ce idan za a karanta sura, misali an je ƙarshen Fatiha za a karanta ƙulhuwa, sai a ƙara yin bismillah a ɓoye, sai a kuma bayyana ƙulhuwa inda ake bayyanawa. Amma sai suka ce banda Suratu Tauba, saboda ita ce surar da bata zo ta da basmala ba. Ita in za a karanta ba za a karanta menene ba, ba za a yi da basmala ba, don Suratu Tauba ko Suratu Bara'a Allah ya saukar da ita bata zo da basmala ba. Suka ce kuma idan mutum zai datsa tsakiyar sura ne ba farkonta ba, misali da ya buɗe sallah magariba, Allahu akbar, ya yi istiftahi, ya yi isti'aza, sai basmala, bismillahir rahmanir rahim a ɓoye, sai ya fara karatu a bayyane alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan ya je wala dallin zai shiga sura, min babil misal sai ya ɗauko ko a tsakiyar Bakara, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin, kaman aya ta 61 kenan a Bakara misali. To kaga nan tsakiyan sura ne ba farko ba. Tun da tsakiyan sura ne, a nan me dace a yi? To a nan ba zai basmala ba suka ce. Shi yasa muke ji sau da dama a ramma ko da zai yi ƙira'a a tsakiyan sura Bai cika yin me ba? Basmala ba, sai me? Sai isti'aza insha Allahu ta'ala. So kula ga wannan insha Allahu ta'ala, sai mu kiyaye. Ana yi, amma kuma sai suka ce wanda ya manta basmala ya yi ragi a sallah, akwai ƙabli a kansa ko babu? Suka ce babu ƙabli, babu ƙabli a kai. Barinta bai sa a ce za a yi sujada na rafkanuwa. Mafhum? Tayyib. Ƙarin bayani ga ko littafin Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila taslim ka annaka taraha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, shi ma yayi magana mai tsawo da muhimmanci akan karanta bismillah. Wasu masabobi da kuma wasu hadisai sun kawo hatta karantar da ita a bayyane. In kana yawo wasu ƙasashe zaka ji wasu limamai suna bayyanawa. So ko da an bayyana, wannan baya bata sallah kuma baya sa a yi me? A yi ba'adi, saboda fahimta ne na magabatanmu, kuma kowanne da akwai dalilin da suka dogara da shi. Sabanin Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad, Allah ya musu rahama, saɓani ne na ƙara wa juna ilimi, ba na son rai ko kuma na nuna isa ba. Saɓani ne da ya ginu akan kyakkyawar zuciya da ƙoƙarin fahimtar gaskiya. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Wallahu ta'ala alam. Na shigo sai na ga muna tare da ɗaya daga cikin dattawanmu na Arewa, His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Quran, kuma a wurin tafsirin Qur'ani. So muna maraba da Khadimul Qur'ani wal Islam ko insha Allahu ta'ala. Muna maraba da His Excellency insha Allahu ta'ala. Noy saare? Noy ɓikkoy? Noy sumaye? Noy jangirde? To Allah waɗu barka insha Allah. Ga distinguished senator ma tun jiya muna tare da shi. Tawali'unsa ya sa in ya zo shi ma waje yake zama, in ce to ai ba laifi a shigo cikin masallaci a samu wuri a riƙa zama insha Allahu ta'ala. Muna maraba da zuwan distinguished senator duka insha Allah. Allah ya amfanar da mu da Qur'ani gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Jiya mun tsaya a Suratu Ali Imran aya ta 110: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Yau za mu tashi akan aya ta 111 wacce take da alaka da aya ta 110 insha Allah. Sai mu nemi gwani Abdullahi Abba ya karanta mana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من يكفروه والله عليم بالمتقين.
Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Wannan aya tana da alaka da aya ta baya, ƙarshen ta baya ta 110. Allah ta'ala ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Aya ta 111, Allah ta'ala ya ce lan yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba a zahiri da hannunsu, illa adha, sai dai kawai maganganu na baki. Wa in yuqatilukum, in suka yaƙe ku kuma, yuwallukumul adbara, za su gudu su juya muku baya, thumma la yunsaruna, sannan kuma ba a taimakon su. Wannan aya, kamar yadda Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullah ya faɗa da Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi cikin Tafsirul Karimin Rahman nasa, da Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi cikin Tafsirul Qur'anil Karim nasa, haka Imamul Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil nasa, haka Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, dukkanin su ƙarƙashin wannan aya ta 111 suka ce Allah yana magana ne akan wannan aya akan Annabi da sahabbai da 'yan baya da suke practicing addini, suke kwatankwacin koyi da Annabi da sahabbai din. Bi ma'ana, akan Annabi da sahabbai babu sharaɗi, lan yadurrukum illa adha, ba za su iya cutar da ku ba sai dai kawai bakar magana. Amma a 'yan baya kuma ba sharaɗi ba ne, har sai ga wanda addininsa ya zama yana koyi da addini irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ga mutumin da ya zama yake ƙoƙari yake koyi da yadda sahabbai suka yi addini. Shi yasa idan Allah ya sanya sharaɗi, duk nasarar da ya ba wa sahabbai a rayuwa, idan muka yi addini irin nasu, Allah zai ba mu. Idan kuma muka yaudari kanmu ba mu yi addini irin nasu ba, to sai mu yaudari kanmu, Allah nasarar ba zai ba mu ba. Don haka lan yadurrukum, ba za su cutar da ku ba Annabi, ba za su cutar da ku sahabbai ba, ba za su cutar da waɗanda suka musulunta ba a cikinsu irin Abdullahi ibn Salam da irin su Najashi da makamantansu. Saboda me? Saboda imanin sai ce illa adha. Kalmar illa ɗin nan istithna ne, amma istithna ne muttasil ko kuma istithna ne munqati? Istithna ne muttasil ko munqati? Na ga aran ma na leka Qur'ani, zaka gwada kenan. Wane istithna ne? In ka ce istithna ne muttasil, to shine al-asl, saboda duk asalin istithna muttasil ne, ba a kore shi ya zama munqati sai da dalili. To in ka ce istithna ne muttasil, to sai zama ma'anar ayan lan yadurrukum illa dararan adha, ba za su cutar da ku ba sai iya cutarwa kawai na magana ko habaici ko bakar magana ko zunɗe, shine abin da za su cutar da ku. Saboda me? Don Allah ya kare ku. Kararre shine wanda Allah ya kare shi. To Allah ya kare Annabi, ya kare sahabbai, ya kuma kare wanda suka yi riko da addini irin yadda Annabi da sahabbai suka yi me? Suka yi riko da addini. Don haka kalman al'aza a nan an fi ɗaukan cewa cutarwa da ya shafi kaman harshe, shine mutum bai isa ya dake ka ko ya kashe ka ko ya harbe ka ba, tsananinsa shine kawai bakar magana daga nesa. Su shiga rediyo su zage ku, su shiga talabijin su zage ku, su shiga cikin online su yi, amma ba za su iya abin da ya fi wannan ba. Don me? Don wanda Allah ya kare shi ya riga ya karu. Shine lan yadurrukum illa adha, kawai sai bakar magana. To haka Allah ya gaya wa sahabbai, ba su iya cutar da ku sai dai su yi ta bakar magana, kuma bakar magana ba ta ragan ku da komai, ba abin da za ka rage mutum, ba zai rame dan ita ba. In ya san addini, ba za ta hana shi bacci ba, ba za ta hana shi murmushi ba, ba za ta hana shi sakewa ya yi komai ba, kawai kai ne kake yi daga nesa. To shine irin amsar da Allah ya ba su. Wannan ke bayyana mana riko da addini na gaskiya yana kare mutum, yana kare mutum a duniya kuma yana kare mutum a lahira. Babu kariya da ya kai riko da addini. Dukkan wani kariya da ɗan adam zai nema a duniya bayan riko da addini ne. In dai ka riƙe addini, ka kwatanta bin Allah yadda ya dace, yi na yi bari na bari, to Allah zai kare maka fitina.
Wacce ka sani da wanda baka sani ba. Ran da ka ga ɗaya ka ce alhamdulillah, to akwai dubu da aka kare baka ma san sun faru ba. Iya wanda ka sanin ne kawai ta zo gare ka, amma wanda baka sani ba su suka fi yawa. Shi yasa ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku da komai ba sai dai kawai harshe, maganganu, baƙaƙen maganganu, zage-zage. Shi ma wannan ɗin ashe ya nuna cewa nau'i ne na cutarwa, kuma an hana ko da baƙar magana ka yi wa mai imani. Kawai ka ga mumini kamar zunɗe ko ka zage shi, a wurin Allah wannan ma haramun ne. A ma kana da misali a Ƙur'ani da za ka iya ba mu?
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Ko فقد احتملوا بهتانا وإثما عظيما وإثما مبينا. Banda kai aramma, banda Ustaz Isa, wani sura ne wannan? Ahzab aya ta nawa? Aya ta 58. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, 57. Walladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Allah ya ce wanda suke cutar da mu'minai maza da mata babu laifin da suka yi, kawai ko dan kiyayya ko dan bambancin ra'ayi na duniya ko dan bambancin maslaha ta duniya, sai ka ɗauki usulubin cutar da mai imani da zaginsa da kushe shi da aibata shi. Allah ya ce a gaya maka ka ɗauki ƙirƙira mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne gobe kiyama. Addini ya ba mu ikon, akwai ababen da kake da ikon yin ra'ayinka, wani ya yi ra'ayinsa, amma kar ka yadda kawai saɓanin fahimta ta sa ka yi wa wani ƙarya ko ka zage shi ko kamar ƙazafi ko ka jingina masa abin da shi bai yi ba. Wannan a musulunci haramun ne. Musamman yana da kyau ga irin matasanmu da za a wayi gari mutum aikinsa shine a biya shi kuɗi don ya zagi wani. Kawai aikinsa a duniya shine duk mutuncin mutum da duk nagartarsa, in ka bashi naira 10,000 ko 20 zai iya yin kowane ƙarya da ɓatanci da sharri gare shi. Wannan fa a wurin Allah babban abu ne. Sai ka je filin kiyama ka samu duk sallarka da azuminka sun kare a biyan bashi. Ba a taɓa mumini Allah ya bari. Duk inda ka taɓa mumini ko cewa kai ji shi can, Allah baya yafewa. Shi muminin bai dame shi ba, amma a wurin Allah ka taɓa babban mutum da kuma ka gayyato fushin Allah akan wannan, sai duk ayyukanka na alkhairi su kare. Mu duba irin hadisi na Muslim na muflis. Annabi ya ce wa sahabbai, atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne matsiyaci fallashashe? Hadisin iya Muslim, hadisi na 2581. Kun san wane ne matsiyaci talaka fallashashe da bai da komai? Sahabbai suka ce al-muflisu min ummati man la dirhama lahu wala mata. Suka ce a wurin mu talaka, ko in ce matsiyaci, poor man, shi ne wanda bai da dirhami, bai da dinar, ko yanzu ka ce account ɗinsa empty ne, ko 10,000 bai da shi, ka ce bai da dala ko 2,000 ko riyal 10,000 bai da shi, ko ka ce bai da zinare ko azurfa. Suka ce mu a wurin wannan shine matsiyaci. Annabi sai ke ce a'a, innal muflisa min ummati, matsiyaci a cikin al'ummata ba shine wanda account ɗinsa ba kuɗi ba, shine wanda zai zo yawmal qiyama, gobe kiyama, bi salatin, yayi sallah, har Allah ya karɓi sallan, an rubuta masa lada. Ba fa bai yayi har an karɓa. Duk duniya ba abu mai wahala kaman kai aikin Allah ya karɓa. Yanzu muna ta aiki ne, babu mai tabbacin aikinsa Allah ya karɓa. Kawai muna lalume ne a cikin me? A cikin haske, ba a duhu ba. Lalume muke a haske, amma ba wanda ke da yaƙini. To yayi sallah, wasu yamin, yayi zakka, wa hajjin, yayi aikin hajji, sai kuma wa ya'ati, sai ya zo ta ɗaya hannun, wa qad daraba hadha, an bashi kuɗi ya ja da ki wani bai laifi ba, wa qadhafa hadha, an bashi 10,000 ko 20 ya ja wani ƙazafi da batanci, wa shatama hadha, an biya shi ya zagi ne. Gobe kiyama annabi ya ce sai fayi uta bi hadha min hasanati, sai a ce ina wanda ya je zaga ɗin nan, gashi nan, sai a ce to ɗauko sallolinsa na shekara 10, sai a ba wannan. Ina wanda ya wa kazafi, sai a ce ɗauko azuminsa na dukkan rayuwarsa, a biya shi bashi. Ina wanda ya daka ɗin nan, ɗauko sadakarsa da kyautatawa iyayen da ya duk, sai a biya bashi. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce sai a waye gari dukkan ayyukansa na alkhairi sun kare, Amma jama'ar da ya zalunta ba su kare ba, ga sunan da ainihin layi bayan layi suna jiran a biya su bashi. Annabi ce sai ce a ce tunda ayyukan alheri ya kare, a ɗauko zunubansa sai a ɗora masa, zunubansu sai a ɗora masa, sai a kinkimo zunubansu sai a ɗora masa. Annabi ya ce faturi da finnar, sai a kora shi zuwa ga wuta. Kaga kenan shi fa wannan ya ma yi ibadan an karɓa. Duk yadda kake, kar ya zama ɗabi'arka a duniya shine ko kana waƙa ko ka iya rubutu, ɗan jarida ne, ya zama aikinka shine a baka kuɗi don ka yi ƙazafi. In kana so ka yi promoting abin da ka yadda da shi, amma a ce wai biyan ka ake don ka yi wasu mutane sharri, wanda fa aka zalunta ko bai yadda da Allah ba, in ya ce Allah ya isa, Allah yana bin kadunsa. Shi sa fiye halake cewa wattaqi da'awatal mazlum fa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ko mutumin banza ne, banzancinsu a kansa ne, amma an zalunce shi, addu'a Allah yana amsa masa. To yayi kuma a ce ka ɗauki wani mahaddacin Ƙur'ani ko wani bawan Allah talaka ne ma ba wanda ya san shi, ko wani ɗan kasuwa da yake adali ne mai gaskiya mai tausayi, ko wani ɗan boko mai riƙon amana, ko wani abin da ya kama da haka, yau mutum sharri haka kawai don ka bar ɓatanci, me kake nema a rayuwa? Shi yasa mu kiyaye duk abin da za mu yi, mu yi advocating na abin da muka yi imani da shi, amma kada ya zama ɗabi'ar mu shine ɓatanci wa wanda bai yi laifin da muke marɓatanci ba. Mu ƙaurace wa dan ya zama aikin mu shine promoting alkhairi. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba, sai mutum ya je filin kiyama ya zama fallashashe, aikinsa na azumi da sallah da zakka su kare akan biyan bashi. To wancan fa an karɓa, to mu yanzu da babu tabbacin an karɓa, ya mutum zai zama? Tun da daman ba a karɓa sai da ikhlasi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda suke cutar da muminai maza da mata ba tare da sun yi wani abu na zunubi ba, to sun ɗauki ƙirƙira mai girma, ƙazafi mai girma, da kuma zunubi wanda yake bayyananne, wato mai girma a wurin Allah. Don haka shi yasa Allah ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku ba sai cutarwa kawai na bakar magana. To bakar maganan ma ga mai imani haramun ne. Mafhum? Wa in yuqatilukum, Allah ya ce wa annabi da sahabbai da masu imani irin nasu ko wanda suke koyi da su, idan suka zo yaƙar ku su al-yahudu, yuwallukumul adbara, za su riƙa juyawa da baya. Wa in yuqatilukum, wa in ɗin nan sharadi ne. Menene jawabu shart? Yuwallukumul adbara shine jawabu shart. In ma sun yaƙe ku, to daga sun ga abin tsoro za su gudu. Shine yanayinsu. Yahudu farar kura ne, mai tsoro, mai ban tsoro. Ita farar kura haka da ke za ta maka wu, amma ɗan ƙaramin abu sai sa ta gudu. To haka suke su, suna da barazana amma sun fi kowa jin tsoro. Shine wa in yuqatilukum yuwallukumul adbar, za su juya muku da baya, ba za su yaƙe ku gaba da gaba ba, sai dai su nemi wani wuri su fake. Arama za ka yi ba mu koda misali ɗaya Ƙur'ani, akwai misalai da dama.
لا يقاتلونكم إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر.
Sake ayan nan, sake.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Jazakumullahu khaira. Wannan misali da aran ma ya bayar iya cikin Suratul Hashir aya ta 14. Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba sa iya yakan ku ko masu imani sai me gabaki ɗayansu, illa min quran muhassanatin aw min wara'i judur, ko su koma su samu wani wuri su shiga su buya, ko su je bayan katanga suna yaƙi da ku. In ka kalli shekaru da dama abin da ya ta faruwa da talakawa na Gaza, ai haka yake nuna maka. Da talakawa wurin ba su da ko wani lokaci ko bindiga babu, da dutse suke, amma sai ga tankin yaƙi, amma wai tana tunkarar mai dutse a hannunsa. Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya a wurin. Fitintunin da ke wurin Allah ya nuna mana ƙarshen su.
Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya. Masu rauni da ake zalunta, Allah ya kwato musu haƙƙinsu. Waɗanda suke zalunci, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ya mai da bala'i ya kare a kansu. Wannan shine la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid, kuma tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sai ku gansu kaman suna haɗe, amma a rarrabe suke. So da haka la yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Kuma babu mai taimakon su, don Allah Ta'ala baya taimakon azzalimi. Mazlumi wanda aka zalunta shine wanda Allah yake taimaka, amma wanda ke zalunci, Allah Ta'ala baya taimakonsa. In kwa ga yana nasara, ba wai Allah ya taimake shi ba ne, riƙon talala Allah ya masa, shigo shigo babu zurfi ne, lokaci ake jira Allah Ta'ala ya kama shi. So za su cutar da baki da maganganu da rediyo da talabijin da jarida da online da social media, amma iya abin da za su iya yi kenan. Shine irin misalin da Allah ya ba wa Annabi haƙuri jiya, ayar da Allah aran ya karanta mana: qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna, aya ta 33 a cikin Suratul An'am. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. Haƙiƙa an cutar da manzannin da suka rigaye ka, manzon Allah, suka yi haƙuri akan cutarwa ha nasarar mu ta zo gare su. Ita cutarwa na ɗan adam, ya zage ka kana kan daidai ko abin da ya kama da, kada ya dame ka, bai hana Allah ya baka nasara idan lokacin nasara ta zo. Kawai ka riƙe Allah, ka nema a wurinsa. Allah Ta'ala nasara ta ne, ya ce yana ba da nasara ga bayinsa na ƙwarai. So bawa na Allah na ƙwarai shi yake nasara. Mafhum? Tayyib. Aya ta 112, bismillah.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Allah Ta'ala ya ce duribat alaihimu dhillatu, an buga musu ƙasƙanci, an buga musu ƙasƙanci, aina ma thuqifu, a duk inda aka same su, illa bi hablin minallahi wa hablin minan nas, sai har sun yi riko da sababi daga wurin Allah ko kuma da sababi daga wurin mutane. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma sun dawo su al-yahudu da fushi daga wurin Allah. Wa duribat alaihimul maskana, kuma Allah ya dora musu talauci again. Zalika bi annahum, dan su sun kasance, kanu sun kasance, yakfuruna, suna kafircewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin, kuma suna kashe annabawan Allah babu haƙƙi. Ko bawan Allah ka kashe babu dalili, ai babbar magana bare kashe annabi. Zalika bima asaw wa kanu ya'taduna, wannan ya faru dan abin da suke na sabon Allah da kuma wuce gona da iri ne. Duribat, kalmar duribat alaihimu dhillatu, an buga musu kaskanci da walakanci. Akan suwa ake magana? Akan al-yahudu ake magana. Kalmar duribat a wurin malaman nahawu ya zama fi'ili ne madi mabniyun lil majhul. Man huwa dari? Waye buga musu? Asluhu, amma idan aka ce ka bayyana majhulin, waye buga? Allah ne yayi. Ad-darib huwa Allah, shi ya buga musu kaskanci. Amma sai ce an buga, bai ce Allah ya buga musu kaskanci ba, sai ya ce an buga. Wannan shi ake kiransa usulubun qur'ani. Usulubi na qur'ani shine al-ashiya ghairul marghuba, Dukkan wani abun da ba a kwaɗayinsa, ba a fata, ba a nema, ba a jingina shi ga Allah, ko da Allah ne ya yi. Misali, ba za ka ce Allah ya sa mun cuta ba, sai ka ce an jarrabe ni da rashin lafiya. Amma ashiya almarghuba, abubuwa kuma da ake kwaɗayi, ake so, to sai ka jingina wa Allah, sai ka ce Allah ya bani lafiya, Allah ya bani ƙarfin yin azumi, Allah ta'ala ya bani dama na sayi keken hawa ko mashin ɗin hawa, ko Allah ya bani dama na sayi mota, ko Allah ya bani dama na yi shago ko na sayi gona. Duk abin da ake fada sai ka jingina Allah. Allah ya bani dama na biya kuɗin kujeran hajji, sai kuma ka gagar tafiya ta zo aka samu jarra, sai ka ce kuma na samu jarraba ban samu tafiya ba. To usulubin Qur'ani shine dukkan abu marar daɗi ko Allah ne sai ka ce an jarrabe ni da kaza, sai ka ƙi jinginawa Allah don me? Don girmamawa gare shi. Amma abu mai daɗi sai ka jingina. Ɗanka ya zo, "Abba, mun gode an saya mana laptop," sai ka ce, "Eh, Allah ne bani kuɗin na saya muku." Ko da kai kai a gidanka, nuna wa 'ya'yanka Allah ne yake baka kake musu, ba wayanka ba ne. Don in Allah bai baka ba, ai babu da zaka iya yi. So duk abin da muka yi wa iyalanmu, Allah ne ya buɗa mana muka iya yi. Ran da Allah bai buɗa ba, zai yi a yi? Ba zai yi ba. To wannan shine usulubi na Qur'ani, kuma za ka ga haka Qur'ani yake. A rama, akwai misali ko ɗaya da za ka yi ba mu?
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan kan gidan kowa akwai ta yayi ina damuwa. Wannan kan ai Fatiha ce ta ƙarshe gidan kowa. Kaga muhallu shahid, ghairil maghdubi alaihim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, waɗanda kai ni'ima a kansu, su ne annabi da sahabbai. Sai ya ce ghairil maghdubi alaihim, banda hanyar wanda aka yi fushi a kansu. Ayar bata ce wanda kai fushi a kansu ba, sai ce ghairil maghdubi alaihim, wanda aka yi fushi a kansu. Bai ce wanda kai fushi ba. Wala dalin, bai ce wanda ka batar ba, sai ya ce wanda suke batattu. Ko kuma addu'ar ɗaya daga cikin annabawa, idza maritu, min babil misal.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Banda wani.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Okay, to je ka.
وإذا مرضت فهو يشفين. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
To dai. Wai ba a rasa nono a riga. Ni na sa kai na a damuwa, na ce ya karo, kuma ya karo mun hada abin da ban buƙata ba. Na farko, wa idza maridtu fa huwa yashfin, zai zama Suratu Shu'ara aya ta 80 kenan. To amma dan kissa ta hoto, ka ɗauko tun daga aya ta 69, watulu alaihim naba Ibrahim. Ko in ka ɗauko daga nan, kissar Ibrahim ne shi yake magana, ya ce wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa, Allah, yashfin, shi yake ban lafiya. Kaga bai ce idan Allah ya dora min rashin lafiya ba, sai ya ce in na yi jinya Allah ke ban lafiya. Sai na biyu da ya koma Suratul Jinni kenan, zai zama Jinni, zai zama wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi aw arada bihi rabbuhum rashada, zai zama Jinni aya ta 10 kenan. Wa anna la nadri, sai suka ce mu ba mu sani ba, asharrun urida biman fil ardi, shin sharri ne ake nufin mutanen da ke bayan ƙasa? Bai ce Allah yake nufi ba, sai ce sharri ake nufin su da shi, au arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma shiriya Allah yake so shiryar da su. Wajen sharri sai aka ki jingina wa Allah, wajen shiriya kuma sai aka ce ko Allah zai shiryar da su ne. A sharrun urida biman fil ardi, ai ba a ce a sharrun arada Allahu biman fil ardi ba, sai aka ce urida ake nufin na bayan ƙasa da sharri, ko kuma shiriya Allah yake nufin su da shi. So shi usulubin Qur'ani, ladabin magana, ko a zance ne, abu mara daɗi ba ma jingina wa Allah, sai mu ce mun samu jarrabawan kaza, na yi rashin lafiya, Allah ya bani lafiya. To wannan shine usulubin Qur'ani. To a nan shi aka yi duribat alaihimu dhillatu, an buga musu kaskanci, bi ma'ana ai Allah ya buga, amma ba a kira ba, sai aka ce an buga musu kaskanci. Aina ma thuqifu, ai aina ma wujidu, a duk inda ka samu Yahudu a duniya za ka ga akwai nau'in kaskanci da Allah ta'ala ya ɗora musu a ko'ina ka same su a duniya. Illa bi hablin min Allah, sai dai in sun yi riko da igiya daga wurin Allah. Igiya shine sababi, wato sai dai in sun bi dokar da Allah ya faɗa. Bi ma'ana idan ba Yahude ya bi alkawarin tsakaninsa da Allah, Tun yana cikin iyaye, to wannan kaskancin Allah zai ɗauke masa shi. Wa hablin minan nas, shi ma wa sabab minan nas. Sannan tsakaninsu da mutane, idan aka yi peace agreement, to su yi respecting. Duk inda aka yi agreement da su, to su yi respecting. Yanzu da akwai respecting na peace agreement, da abin da ke faruwa a yanzu a Gaza bai faru ba, saboda akwai agreement sama da shekara 70, amma ba a yi respecting ba. Kuma da daman mu a Najeriya, da yake ba mu bin tarihi, sai muka ɗauka wai musulmai kaɗai ake kashewa a Gaza. A'a, a Gaza nan akwai musulmai, akwai kiristoci. Kuma wanda suke kisan Isra'ila ba fa wai suna yi ne kawai don Yahudu ba. A Ingila da Amerika, Yahudawa sun yi protest na ba su goyi bayan abin da suke yi ba. Kaga kenan issue n abin da ke faruwa a Gaza, wai tsayawa da masu rauni, ba wai sai kana musulmi ko kana kirista ba, a humanity ne. Saboda musulmi na ƙwarai, ko wanda ba musulmi ba aka zalunta, kana bin kadunsa. Shi adalcin musulunci ba wai sai an zalunci musulmi ne ya zama zalunci ba. A'a, a zalunci ba Yahude ko ba Nasare ko wanda bai da addini, musuluncinmu ya kare haƙƙin dukkan halitta. Ko dabba, musulunci ya kare haƙƙinta. So da haka injustice, kowa aka yi wa a duniya sunansa zalunci, kuma kowaye a duniya sunansa zalunci. In ma musulmi ne ya yi, zamansa musulmi ba zai mai da zaluncinsa ya zama adalci ba, sunansa zalunci. So addinin musuluncin yana promoting justice. Is not about wai wa aka yi wa, a'a, kowa ya yi zalunci ne, kuma kowa aka yi wa zalunci. Yanzu idan ka duba, an kashe Kiristoci da dama a Gaza yadda aka kashe musulmai. Ana fara faɗan on the 19th of October 2023, an yi bombing coci, iya cikin cocina uku mafi daɗewa a tarihin duniya gaba ɗaya. An yi bombing. Ashe ba akan musulmai kare ba, akwai cocina da dama an kashe. Ina da khutubobi ko kuma sermon na reverends da dama a coci da suka yi ko a first a New Year, suka ce ba za su iya celebrating ba saboda yadda ake kashe mutanensu. To amma mutum ya zauna a Najeriya sai ya ɗauka kawai wani abu ne da ke faruwa akan musulmai. A'a, a Gaza ana kashe musulmai, ana kare kiristoci, har ma Yahudun ana kashewa, akwai wanda suna ciki. Kuma in ka duba Yahudu a Palestine, a ainihin Ingila da Amerika, har protest sun yi na ba su goyi baya ba. Kaga kenan wanda yake bayyana ko za ka yi magana sai kai adalci, ba dukkaninsu suka goyi bayan zaluncin da ake ba, tunda wasu sun fito sun bayyana rashin goyon baya. Kuma wannan shine adalcin musulunci. Duk inda za ka yi magana, to ka yi adalci. Kada ƙin wani ya sa ka ɓoye alherinsa, ko kuma son wani ya sa a inda ya zama dole ka ɓoye sharrinsa. Musulunci bai yadda da haka ba. In za ka yi magana a kan ɗan uwanka a ƙabila ɗaya, ɗan uwanka a addini, ɗan uwanka a gari, ko wanda ya saba da kai addini ko a ƙabila ko ali Yahudu, zai zama za ka yi cewa daular su ita ce Isra'ila. Mu ɗauki misali ko da Isra'ila, ƙasa ce ƙarama, ba ta da girma, ba za ta wuce kaman jihar Kano ba. Land area na Isra'ila, menene land area? Land area nasu zai zama 21,671 square kilometers. Kaga, Your Excellency, in ba na bata ba, kusan bai wuce girman Kano ba. Don Kano shine ai a land area, Kano shine second smallest state a northern Nigeria a land area, amma population kuma su ne na ɗaya a Nigeria.
Na lura.
Wanne ne mafi kankantan state a arewa?
Gombe.
Gombe. Dara ta ci gida kenan go. Gombe shine mafi kankanta a land area. Me land area din? Shine around 20,000 square kilometers. Kano ta ɗara Gombe da ɗan kaɗan ne. Wanne ne mafi girman state a northern Nigeria?
Niger State.
Niger. Dukkan a land area ko kuma land mass da ya hada da ruwa, inda ruwa ne, Neja ne, 76,000 square kilometers approximately. Amma an ka ɗauke ruwa a ciki, saboda suna da ruwa guda uku manya, in ka cire ruwan, Borno State ne. Amma inda ruwa, Niger ne 76,000 square kilometers, Borno 71,000 ne na biyu. Wanne ne na uku a Najeriya duka? Ban da Sakkwato ko alama. A north east ne, Taraba shine wajen 54,000 square kilometers. Daga Taraba sai wanne? Sai na ba Bauchi ba ne. Daga Taraba sai Kaduna, wajen 46,000 square kilometers. Daga Kaduna sai ina a Najeriya a girma? Tukunna sai Bauchi. Daga Bauchi sai ina?
Sai Yobe. Daga Yobe sai ina? Sai Adamawa. Wato land ma ba ku sani ba. So misali dai kawai shine, in ka ɗauki land area na Isra'ila is 21,671 approximately. Kaga kenan girmanta bai wuce girman Gombe ko Kano ba. Amma duk da haka kuma fa, Gombe da take karama ta ninka Lagos sau biyar a girma, five times. Don Lagos gaba ɗaya bai wuce 4,000 square kilometers ba gaba ɗayanta. Gombe karamar, Kano ta ninka Lagos kusan sau biyar, kuma ita ce second smallest a northern Nigeria. Shi yasa muna da ƙasar noma, mu dage mu yi utilizing land da Allah ya bamu, zai yi maganin talauci nan gaba da ikon Allah. Musamman digital agriculture iya da muhimmanci. Digital agriculture yanzu shi ake yi a duniya, is the most effective type of agriculture. Insha Allah yana da muhimmanci. To kaga land ɗin ƙarami ne, population ɗin Isra'ila zai kai nawa? Zai kai 6.4 million people. GDP nasu, based on report na IMF na 2023, 2024 not yet ready, zai zama 564 billion USD. In ka ɗauki GDP per capita ko GDP per head is 58,000 USD. So kaga kenan economically ai kasa ce mai arziki, tunda GDP su a yanzu suna 9.4 million, ya fi na Najeriya muna 220 million. Misali nake bamu. Kaga kenan ai a zahiri suna da arziki, amma kuma sai Allah ya ce za a buga musu talauci. Shi yasa na kawo wannan misalin. Abinda Qur'ani yake nufi shine abinda sunna ta karantar da mu, da manzon Allah suke cewa laysal ghina an kathratil arad walakin al ghina ghina nafs. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 6446. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ba wai wadata shine yawan kadara ko kuɗi da mutum ya mallaka a akawun ba. Annabi ya ce hakikanin wadata shine wadatan zuci. To abin da suka rasa shine ba su da wadatan zuci. Kuma ba abin da ya taimaki iyayenmu a duniya da kakanninmu irin wadatan zuci. Wadatan zuci, duk wanda ya tashi gaban dattawa ya san bako kawai zai gani a ƙofar gida, ya ce na ga wani dattijo ya yi ice yana huta, sai a ce ɗauki abinci ka kai masa, ba ma san wane ne ba, saboda suna da wadatan zuci. Sannan na biyu, wadatan zuci ya taimake su shekara 50 ko 60. Your Excellency, a shekara 50 ko 60 aka ce ana neman mai cutan ulcer, ya aiki ne. Mai cutan ulcer. Distinguished Senator, shekara 60 ka san wani mutum da yake da ulcer? Yana da wahala. Amma a yanzu a nan wurin aka ce masu cutan ulcer su daga hannu, sai a tona asirin wasu da yawa. Menene ya sa magabatanmu ba su da shi, mu muke da shi? Sun fi mu wadatan zuci. Babban abu shine suna da wadatan zuci. Mahaifinka ba abin da ya dame shi, shekara 50, 60 ya je noma, ya zo ya buɗe ɗan rumbu, aka ɗora abinci, aka rufe, aka ɗan ɗauki ɗan buhu biyu aka sayar, aka ɗan siyo ɗan daddawa, aka haɗa kaza, aka ajiye, hankalinsa a kwance. Gashi da zumunci. Mahaifiyarka ba ta da komai, za ta tara ɗan abin da take sayarwa, ƙarshen shekara sai ta je zumunci ƙauye. Ko ina ake a ƙauye sai sun je sun gaida 'yan uwansu. Kuma ba ta damu ba da arzikinku, a'a, in za ta je ko ɗan tsintsiya ne da ɗan lalle ne da sai an saya an kai. Saboda me? Saboda wadatan zuci. So hakikanin abin da ya kware su shine babu wadatan zuci. Duk abin da suka mallaka bai ishe su ba. In ba haka ba, ƙasar da suke son su ƙwace Gaza su hada da tasu, ai ƙasar su a yanzu, sati ɗaya da ya wuce ina Bahrain. Bahrain dukkaninta ba da kai 1000 square kilometers ba ƙasar gaba ɗayanta. Bi ma'ana a yanzu yadda Isra'ila take ta ninka Bahrain sau 21. Amma bai dame su ba, ba sa neman ƙasar wasu su sace, ba sa yakan kowa don su ga ƙasar wani su ɗauka. Wannan ke bayyana maka matsalar su ba wai rashin arziki ba ne, a'a, babu wadatan zuci ne. Shi yasa mu riƙa zama masu ƙana'a, masu wadatan zuci. In an ce a yi taimako, matsalar mu a yau, aka zo masallaci aka ce za a sake kafet ɗin masallaci, mai miliyan 1 yana ga ba aikinsa ba ne, mai miliyan 10 ne dace yi. Mai miliyan 10 yana ga bai dace ba, akwai mai miliyan 100. Mai miliyan 100 na hargon mai biliyan 1. Sai mu bar aiki, kowa yana ga ai wane ne dace ai ba ni ba. Shi fa idan wanan nan yayi, Allah ya bashi aljanna, gobe kiyama zai baka aljanna? Ba zai baka ba. In yayi aljanna tasa ne, ba taka bace. So mu kiyaye wannan, mu riƙa zama duk abin da Allah ya bamu, duk kankantansa, mu taimaki zuriyarmu, mu taimaki 'yan uwanmu, mu taimaki waɗanda ya dace a taimaka. Zuciya ne. To mu yi abin da Allah ya bamu dama.
Kar mu tsaya muna duba manya-manyan masu kuɗi a Najeriya. A'a, duk wanda ya aljannar kansa yake nema. In na yi nawa ne, in Gwani Abdullahi ya yi nasa ne, in kai kayi naka ne. Mafhum? Tayyib. Zalika bi annahum, dan su sun kasance, yakfuruna bi ayatin lahi, suna kafurcewa ayoyin Allah su al-yahudu. Daga cikin kafurcewa ayoyin Allah ta'ala da suke yi, sai ya ce wa yaqtuluna al-anbiya'a. Bayan kafurcewa ayoyin Allah, suna kashe annabawa. Ƙur'ani ya yi ta maimaita suna kashe annabawa, amma ba a kira sunan annabawan da suka kashe ba. Sai dai Imam al-Baghawi rahmatullahi alaihi cikin Ma'alimut Tanzil ya ce a tarihi an samu sun kashe annabawa da yawa. Kamar Imamu Shafi'i rahimahullah ke cewa akwai rana ɗaya da Yahudu suka kashe annabawa 70 a duniya. A cikin awa 24 kashe annabawan Allah guda 70. Sai Imamul Baghawi rahimahullah ke cewa sun kashe kaman Annabi Yahaya, sun kashe kaman Annabi Zakariya, sun kashe kaman Sha'aya'u da makamantansu. Wannan ba hadisi ya kawo sunayen ba, sai dai an samu ne a cikin takaddun tarihi. Amma cewa suna yawan kashe annabawa, wannan ya tabbata. Kuma hatsari na abin da ya sa suke ƙaryata ayoyin Allah da kashe annabawa, malamai suka ce shine abin da ke sa a ƙi gaskiya. Dukkan abun ƙin gaskiya, sabubba da ke sa a ƙi gaskiya suna da yawa a duniya, amma mafi girma wanda har yau su ne abin da ke sa ana ga gaskiya a ƙita, manyan dalilai biyu ne. Na farko, akwai son rai. In mutum yana da tsananin son rai, zai ga gaskiya a Ƙur'ani ya yar. Wani ma fa musulmin ne, za ka ja ayar ce mu babu ruwanmu da ita. Hadisi za ka ja masa, annabi ya ce, sai ce ai wannan hadisin la'ifi ne. Kuma shi tun da yake ko kawa'idi bai karanta ba, ko la ina ma'anar la la khaliqa wallahi bai taba yi ba. Ba haka muke ba? Ya zauna da mashin ɗinsa, ya je ya a caɓa, ya ɗauki fasinja daga stadium ya kai wani Mami Market, ɗauko na Mami Market ya kai shi makaranta, ya ɗauki na makaranta ya kai shi wani gida, ya ɗauko na gida ya mai da shi stadium, wani ma ya kai shi gona, ya dawo ya ci masa ta 700 bashi ya ƙi biya, ya sha fiya wata leda uku bashi ya ƙi biya, ya zauna a ce annabi ya ce, sai ce wallahi hadisin la'ifi ne. Ba haka muke ba? Ai a cikin musulma muna da ƙin gaskiya, sai ce maka la'ifi ne, kuma bai karanta ba, ya kwana ko sallan asuba bai yi ba, ƙarfe 10 ya farka, amma ya zo majalis sai ce maka wallahi la'ifi ne, la'ifi ne hadisin. Ai ƙin gaskiya har yanzu akwai ta. To babban abin da ya kwari Yahudu na farko wanda a yau ana koyi da su ne ƙin gaskiya, wato son rai. Son rai yana da hatsari. Duk inda muke mu dage a addini ne ko a rayuwa, mu zama in mun ga gaskiya sai mu ɗauka. Amma in muka biye wa son rai ba za mu je ko ina ba. Kuma son rai yana cikin dalilin ƙin gaskiya da kashe annabawa da suka yi ta yi. Arama, za ka ba misali ko mu ce?
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا تقتلون
Fa fariqan kazzabtum.
ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wannan mu'ujizan Qur'ani ne, dole sai an yi haka. Shi yake tabbatar da Qur'anin Qur'ani ne. Duk yadda ka zama gwani, ka zama gangaran gangaran ko, sai Qur'ani ya maka haka. Gwani ne ko aramma ne ko gangaran ne, wallahi sai yayi. Sai ka ji limamin harami wata ran Fatiha na tuntube. Shi mu'ujiza ce ta Qur'ani, gagara ba ɗau ne. Duk yadda ka iya, wata ran sai yana maka cewa kai din ma dan koyo ne. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna ghulf. Wannan zai zama Bakara kenan, aya ta 87. Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun, a koda yaushe wani manzo ya zo muku, bima la tahawa anfusukum mustakbartum, da abun da ya saba wa son ranku sai ku yi girman kai. Fa fariqan kadzabtum, a cikin ku sai su ce ƙarya yake, annabi ma zuki ta malle yake. Wa fariqan taqtulun, wani ɓangare kuma sai su kashe annabi din. Kaga kenan ashe son rai yana cikin abin da yasa kashe annaba, kuma ake rejecting gaskiya. Dalili na biyu daga cikin manyan dalilan da ke sa a ƙi gaskiya shine jahilci.
Jahilci ma na sa a ƙi gaskiya. Kana da misali?
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Na akthara. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا، وفي رواية قراءة قبلا، ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. ونسورة كنا سورة الأنعام آية نوى ta 111, aya ta 111. Allah ya ce da dai mu ji ƙarfin maganar nan, illar jahilci. Allah ya ce da za mu saukar musu mala'iku su ce musu Allah ɗaya ne, ko ƙur'ani gaskiya ne, ko kuma kaza gaskiya ne. Wa kallamahumul mauta, Allah ya ce har wanda ya rasu ya fito a kabari ya tabbatar musu abin nan gaskiya ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, duk wata halittar duniya Allah ya bata baki ta ce wannan abun da aka gaya muku gaskiya ne. Allah ya ce ma kanu liyu'minu, wallahi ba za su imani ba. Me dalili? Ya ce saboda mafiya yawan su jahilai ne. Kaga jahilci ya hana mai a fahimci gaskiya. To shi yasa idan mutum ya haɗa waɗannan illali biyu ya shiga uku, jahilci da son rai, to wallahi mutum ya lalace. Akwai cututtuka da idan Allah aka jarabi mutum ɗaya da shi ya ɗora ɗaya, to shine mahaukaci ya hau kura. Na farko a samu mutum da tsabar jahilci, na biyu da girman kai. Girman kai ke kawo son rai. Na biyu a samu mutum yana da tsananin gaba da kai, sai hasada ta karu, Allah ya maka wata ni'imar da baya so ya gani. Na nawa kenan? Ga kiyayya, to yanzu kuma Allah ya ɗaukaka ka a kansa. Hasada in ta haɗu da kiyayya to an shiga uku. To waɗannan al'amura mu kauce musu, mu zama na farko. Kaga da aka ce son rai, ashe son rai kuma babu jahilci, wannan kuma masu ilimi ne, da ilimin sai a ƙi gaskiya. Shi sa Allah ta'ala ke ce wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawa. A wata aya ya ce wa yaqtuluna nabiyina bighairi al-haqqi dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan zai zama Bakara kenan, ayar da muka ja farkon ta ma kenan, wa idh qultum ya Musa, ƙarshen ne, shine aya ta 61 kenan. Wa yaqtuluna nabiyina bighairi al-haqqi dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Saboda abin da suke na wuce gona da iri, sai Allah ya dora musu kaskanci da walakanci. Kuma sunna ce ta Allah, idan mutane suka juya wa Allah baya, yakan dora musu kaskanci da walakanci. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Wannan zai zama na hali kenan, aya ta 112. So ala ayyi halin, mu kauce wa son rai. In muna da ilimi, wannan ya fi shafan mu. Na biyu, mu kauce wa jahilci, mu nemi ilimi na duk abin da muke buƙata mu bauta wa Allah ko mu rayu a duniya, mu nemi ilimi. In muka kauce wa son rai da jahilci, insha Allah za mu ga gaskiya a ko'ina mu ɗauka, kuma za mu rabauta a duniya, kuma za mu rabauta a lahira. Allah ya ba mu ikon rabauta duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.